Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da kawo muku fatawoyin azumin watan Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu ci gaba da amsa tambayoyi kamar haka. 'Yan gidan yari suna da'awar cewa yin azumi yana musu wahala, shin wannan zai iya zama dalilin ajiye azuminsu? Wannan ba dalili ba ne. Duk halin da suke ciki lallai ne ma su yi ƙoƙari su ga sun yi azumin. Hasali ma ya kamata su yi shi don da wannan azumin ne za su yi tawassali Allah ya fitar da su daga cikin halin da suke. Idan ya kasance ba sa samun abinci, to sai su tsara yadda za su yi azumin, wato su rinka ajiye abincin da ake ba su na rana don su yi buɗe baki da shi. Amma idan kuskure ya kasance ba a iya rarrabe rana da dare ne, to waɗannan suna da uzuri, sai su ajiye azumin, daga baya sai su rama, domin Allah baya wallafa wa mutum abin da ba zai iya ba. Malam, ni direba ne, kullum a cikin tafiye-tafiye nake, yaya zan yi domin azumin? Lallai wannan hali yana daga cikin waɗannan hukuncin matafiyi ya hau kansa, sai dai zai iya yin ƙasaru kuma zai iya shan ruwa. Sai dai ramuwa tana kansa, zai zama azumin ko bayan shekara nawa ne. A irin wannan halin zai iya ramawa a lokacin sanyi ko da kuwa yana cikin tafiya ne, matuƙar zai fi masa sauƙi, tunda shari'a ba ta yafe masa ba. Wallahu a'lam. Menene hukuncin zakkar fidda kai? Zakatul fitr. Zakkar fidda kai sunna ce daga sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, gashi ba mu kai gaci ba, lokaci ya cin mana, sai a tare mu a lokaci na.